Kila duk yunkurin da ƙasashen na Afirka za ta yi na ganin sun kwaci 'yancin kansu da kansu, ba a rasa waɗansu daga cikin shugabannin na Afirka kuma da ƙasar Faransa take amfani da shi don wargaza wannan yunkuri. Kamar yadda muka gani ga tsarin kuɗin bai na Eco.
Ka damu, shigo-shigo ba zurfi ne suke yi. Kuna tune lokacin da Tandja ya so ya ba da Imouraren da Chinois. Suka ce, "A'a, yanzu muna so, muna so, muna so." Suka zo suka yarjejeniya. Amma sun san ba sa yi aikin ba. Shi suka gaza yarda. Yanzu ma suna iya yarjejeniya in sun san suna cikin wata mauvaise posture. In an jima su ce ba sa Eh, wannan sabon aikin su ne.
su warware.
Dama surkulla abin da Faransa ta sani. Ban da shi ba ta san komi ba da. Kuma barazanar wannan yanzu ma tana yin. Yanzu ma tana barazana. Kenan matsalar ba nan take ba. Ka san duk matsalolin da ka gani, ai su 'yan Afirka sun gane ana yaudarar su. Ko? Da suka gane ana yaudarar suka ce, to tun da haka ne yanzu, baka ji ba shi ma Macron ya ce, ai mu yanzu mun zama kasuwa ko? Duk kamfanin su su zo. Wanga darajanta. Amma haɗin ne yake, abin ba a zuciya ba yake. Dan bayya so Afirka ta zama kasuwa. So yake yi wata kasuwa wadda shi ne zai faɗi wanda za su zo su ci kasuwa. Ba mu ba ne za mu ce kowa ya zo, a'a, shi ne zai zaɓi wanda za su ci kasuwa. Ai kaga matsalar shi ta fari ke. Shi ne ka san accord nan na les années 60 wanda in wani abu ne ake, in dai mu ban mu, dama mu ban mu yanzu, aiguille ma ban mu, macaroni ma ban mu iya yi yanzu. Kenan abin da ban mu iya yi, Faranshi za ta yi shi. Ai akwai accord ɗin, c'est ça qu'ils ont brandi C'est ça qu'ils ont brandi au Burkina, non?
Kenan dai an ɓira ba a faɗo ba ne.
Quand Burkina a chassé opération Sabre. Daga baya, ils ont brandi ces accords. Et c'est ça que le Burkina a dénoncé, ces accords de 1961. Kenan ka bar su, sun yi gadar zare ne, mun hau ne. Duka sun sani, mu, on ne maîtrise même pas mu qui nous sommes. Sun yi ne, sun san duk inda za su bi, duka abinsu na barazana sun tsara su. In ba su same ka ba nan, a nan sa samu ka. Shugaban ba su same ka ba nan, a nan za su same ka. A nan duka in ka ji wani abu, karatu ne ake karanta ma mutane. Shi Macron ɗin, abin da 'yan Afirka suke so a darajanta su, shi ba ya darajanta 'yan Afirka. Dan babu shi a cikin lissafin kanshi. Dan menene yake yi? Ya saba cin karen shi ba babbaka, kuma yanzu ya ga an tada ƙayar baya. Kuma shi bai shirya ba da wannan tada ƙayar bayan da aka. Duk wani surutun da kai ga yana yi, kame kame ne yake. Ba abin da ya shirya in ban da wannan danne kama ɗin. Babu wani abu da ya shirya. Duk yana waɗi ne. To in ka gane, ba ga ba ambassadeur ɗin da yake turo mu. Ambassadeur da yake turo mu, wai ambassadeur ka sabka da sojina, ka tafi kana neman ka kai ma ɗan ƙasa hari. Ambassadeur fa guda ka sabka da garde corps. Ka sabka daga inda kake ka tar da ɗan ƙasa dan yana haɗin bakin shi, kuma kai ana ce a ƙasar taka ƙasar droit de l'homme ce. Yanzu mai wanga siffar me kake jira da shi? Lokaci ne yayi kawai mu kama jikin mu Afirka in muna iyawa. Mu san yadda za mu yi tunda duniya jungle ce.
Ta fara abin kenan.
Duniya duk ƙasashe su ne Faranshin ma suka ce ƙasashe intérêt ne gare su.
Na gode, Alhaji.
Mu ma yanzu ya za a yi mu samu namu?
Na'am.
Duka matsala a nan.
Nasiru, me za a ƙara bisa kan, takan yiwuwa kamar yadda Alhaji ya faɗi ne, burin kuɗuwa ce kawai ƙasar ta Faransa take yi, abun kila ba da niyya ba ne.
Kama ya kamata mu fahimci abun wai ba daga gare shi ne ba shi ɗaya Macron ɗin.
Na'am.
Lalle in ka diba cikin shugabannin ƙasashe wanda wurin shi akwai waɗanda suka yi kamar shi, akwai wanda ba su yi, wanda da halayen shi. Shi shi na da nashi halaye na jeunesse, na bai yi zamani wasu iri ba da, amma ina maka hira tun su Voulet Shannon, tun da aka zakwa a sa char Konni ko wani wuri ko Lugu a halbi mutane. Tun wannan lokaci Ake cikin yanayi na ƙwalƙwala Afirka, kamar mu misali na Nijar musamman, abin da an kai farin ai bai yiwuwa a yi shi ma yanzu. Système français ne, akwai su Jacques Foccart, akwai su, an yi lokaci da yawa. Kuma duk wanda ya zaka France, kan Macron ne, kan Jacques Foccart, kan Sarkozy, duk wanda ya zaka, c'est la même chose, zai nema intérêt français. Kuma ya gaya mana shi a cikin jawabin shi da ya yi, bai ɓoye ma mutane ba. Ya ce Faranshi za ta taya ta hiddo intérêt ta inda yake a cikin duniya, a cikin Afirka. Kenan shi na da ni maka conclusion, ce maka yanda ka ga shugaban ƙasarmu ya nace yanzu na a hidda hakkin Niger bisa ga duk wata hulɗa wadda za mu yi da Faransa. Na baka misalin ruwa da an kai, na baka misalin Imouraren da ake bisa gare shi. Haka ya kamata mu 'yan ƙasa yau, tunda duk abin da shugaban ƙasa za shi, in dai 'yan ƙasa ba su goya mai baya, ita Faranshi tana jin akwai sassakaci ko akwai ɓaɓɓarkiya tsakanin ra'ayin shugaban ƙasa ko ra'ayin gwamnati da 'yan ƙasa, kaga sai ta samu wurin shiga. Kenan wajibi ne gare mu yau ɗan ƙasa, idan dai muna son mu yi kokowa da wata Faransa Afirka, muna son kokowa da duk wani abu na duniya wanda ka tauye hakkin ƙasarmu, kenan sai mu goya ma position ɗin shugabanni tun in sun nace cewa, tunda gurin guda ne ko? Mu mun ce intérêt ƙasa, su sun ce intérêt ƙasa, kenan sai mu nace tare da su, kowa shi ji ana ɗumke tsintsiya maɗaurin ki ɗaya. Dole wasu velléités da ake son a yi ma ƙasar mu ko na ba a bar su. Amma matuƙar ba haka nan ne ba, to duk wata irin kokowa da za mu yi, in magabata na ƙulla mu muna walwaliya, ko kuma mu muna ƙulla magabata na walwaliya, ka gani shi wanda zai zawa sai ya samu mashiga. A gani na ta haka ce kawai na mu ƙulla ƙarhi da ƙarhi, mu ceci hakkin ƙasarmu, kuma mu nace da cewa ko gobe ƙasarmu akwai abin da ƙasashe na duniya ka nema. Idan suka nemo shi kuma dole su hidda, kamar yadda Siraji ce, a wuce ma raba raba, a kaso namu shi yawa, tunda mu ne adda abun. Dubara ta abamu na hiddo shi, ko ilimi abamu na hiddo shi. Ka zo da husaha ko da kuɗinka na hiddo, Mu ga namu kaso wanda muka so mu ɗauka, ya kamata ma shi naka.
da kayan aiki da sauransu.
Haka ne rayuwar take, kuma haka ne za a gwada ma ƙannanmu da ɗiyanmu hanya wadda su in sun zaka abun zai yi irin tamu kokowa da muka yi. Tunda abun zamani ne ai ka sani. An yi zamanin da suka yi abin da sun ga dama kamar yadda aka ce. An kai lokacin da yanzu an fara taka musu burki. To za a kai inda za a taka burkin kak, abin processus ne. Kowace génération in ta zaka za ta nata lokaci ta wuce. Ba a garaje, aka ce ai garaje abun bai tafiya, ba abin da kai da kyau. Wani sun kai mana mulkin mallaka na shekaru shekaru. Ba yiwa a ce saɗai a ce a kace da su ko kuma a yi abu kaza. Diba su da in ka ɗauki ƙasashe ko su Benin ko wani abu, sun fara mai da kayan da sun ka ɗauka lokacin da suka zakuwa da shar su harbi mutane. Kenan su cikin kansu da kansu akwai ci gaba cikin kansu. Na su yadda su kayan ga awu ɗauka Mun kwato su.
mu ba ne.
Yanzu ku zaka ku ɗauki abun ku, kaga an yi shi Benin, an yi shi ƙasashe.
Haka ne.
Vraiment akwai ci gaba cikin hankulan su kan kansu.
Ɗan Siraji, ban san me zan ƙara bisa kan wannan zancen.
Abin da zan ƙara shine, ba Horanshi kaɗai ba, duka ƙasashe manya-manya waɗanda kaga suna zuwa Afirka, mutane su dage su tsayi da waɗannan mutane fa ba zawwa ne suke ba don kyawun mu, koko don muna musulmai, muna da manya-manya, muna da abin ga kaya masu kyau, koko kanun mu ke musu kyawu. A'a, sun zo ne neman arziki. Wannan ƙasashe, wannan ƙasa masu mutane 'yan ƙanana, kaga irin bonan da suke gana mutane a wannan ƙasa, kamfuna kamfuna. Ka taɓa ganin wanda ya magana? Waɗannan mutane irin yadda suke gana ma mutanen mu arka ne, da irin walakancin da kamin har yanzu ma ba a samu 'yancin kai ba inda ake hidda man feta. Saboda mutanenmu da suka je suka yi karatun man feta suka zo sai suka maida su abin da ake cewa traducteur ko interprète. Kai ingénieur ka zo, kawai sai a ce ka yi Mais oui.
Sai dai ka koma mai fassara.
Donc akwai abubuwa da yawa waɗanda sannu a hankali sai a samu duka wanda ya zo na ce kamar mutane haka nan ne, gaskiya ne an tsani Horanshi saboda irin abin ga tarihin da gare mu tsakanin da Afirka.
aka ji
Amma wa'anga ma da ke zawwa, arziki ne suka zo nema fa. Arziki suka zo nema kuma a haukace suke. Saboda sun ga waɗancan da wancan arziki na sata suka tsere ma duniya har suka samu wani matsayi na yau ana karrama su a ƙasar, a duniya.
Kuma sun ji labarin Nijar ko ina arziki.
A ba Nijar kaɗai ba, ni ina maka zancen Afirka gaba ɗaya. Duka inda ka ga sun nuha, yau sun watsu ne.
Sun ji wani abu can.
Saboda ji in ka diba yanzu ƙasashen gaba, ƙasar ga mai ƙananan mutane da ta watsu ko ina, su Inda suke su ko siyasa su, ai kaga ita ƙasa ba ta zuwa. A'a, kamfani je ka samu kasuwa, sai gwamnati sai ta baka abin da kake so.
Sai a sa kamfani gaba.
Sai a sa kamfani gaba. Haka ita ma waɗanga mutane su ma masu jan drapeau su ma haka suke. Don abin da nake so mutane su gane, ai tsayin daka. Ka san akwai wani lahani wanda aga mutanen mu, ma'ilmantan mu, shine abin da ake cewa wajen négociation ake kada su. To wa'anda ya kamata a je sun je an yi muhawara ta za a yin contrat ko za a sanya wata convention, a samu ƙwararri, sannan kuma a sa su cikin yanayi inda kai su sai da ƙasa.
Wanda ba su da kwaɗayi.
Shi ne nace a sa su yanayin da kai su sai da ƙasa, a dawo ba
takardu.
Mai kwaɗayi, to voilà. To kenan abin da muke so mutane su dibi abin da za a samu. Idan aka ce kowa, in ma aljani ke son ya zo wannan ƙasa, ya zo, amma a kasance a yi tsayin gwamin zaki, sai ka hidda haƙƙin ƙasa, sannan kuma ka yi yadda ka bi doka, sannan ka yi abin da ƙasa ke so. In ka taka doka a kore ka, abin ga rana tsare, rana tsaka. Amma a ce wane kawai don huskar shi ba mu son shi, menene da menene, in ya kawo alheri, ai shi ne wata rana ai shugaban ƙasa ke waɗi. Kuna cewa ba ku son su wane, ai hanyar nan da suka da ƙasan zuwa nan, wannan hanyar su suka yi ta. Wa'annan mutane sun ba da gudunmawa kaza haka. Don ka gani abubuwa yarjejeniya ce ake a dibi abin da tuma an kai wannan hanya, ina binta in ji daɗi, kana binta ka ji daɗi, wane yana binta ya ji daɗi. To abin da ya kamata a yi shi ne a yi tsayin daka a ga alherin da za a samu, sannan a cila samu wanda ya zo ya kawo alheri, sannan a bunƙasa ƙasa. In ƙasa ta bunƙasa shi kenan. Waɗanga masu jan drapeau ɗin suka yi mana abin nan, wanga hilin jirgi. Yau ko waɗa aka yi suna da ɗaukar shi. Ai ga nan, amma da yake akwai bashi, amma kowa ya ga wuri ya yi haske, kuma ko faɗa muka yi da su ba su iya taya da shi. Kenan a yi magaza maza yadda za a yi a ƙwato ga mutum a aji, wanda ko daga baya wani abu ya faru, ya tafi da hannu, abin da yana nan.
Na'am. Na gode.
Wannan abin da Siraji ya gai daga minti seconde 30 da ya ce, misali, hankali ne na capitalism. Duk wanda ya zaka neman arziki cikin ƙasa, ku na za ku kiyayewa. Kamar yadda ce ba wurin shi kaɗai ba, shirkin ga da ya baka misali. Tun lokacin da suka yi ta yi, yadda ya gai hakan ne, sai ka ga 'yan Nijar ga sun yi karatu sun yi, amma sun ware su da dubaranci cikin tafiya. Shi ya kawo kwanan baya, ya tuna min da abu lokacin da minista na petrol wanga, Abba, ya yi takarda ya ce duk inda adda Chinois, adjoint shi zama ɗan Nijar. Ba magana mutum shi koma gehe na bisa tsaya. Lokacin da kaji ana zance ya ce zai nationaliser les postes. A ba nationaliser ne za a yi ba. Kamar duk inda adda kwai ɗan Chinois guda, to ya kamata a ce muna da ingénieur guda tare da shi. In ya tashi tahiya tai,
in yayi balaguro, in yayi balaguro
akan exactement, da yanda suka in yayi balaguro abu
sai shikenan, abu ya tsaya. To, na gode malamai.
Kenan dole ƙasa ko kuma ça dépend da hangen da kai ministre gare ka, ko shugaban ƙasa, ko 'yan ƙasa, in kuna da nauyi na gudanar da ƙasa, ku ne ka kare hakkin ku, ku ne ka kwata hakkin ku dangance da cikin hulɗa da ake yi.
Duk matsala a abin nan da aka sa hannu.
Takarda.
Wajen sa hannu, ai sai a nemi mutane wanda ba su da kwaɗayi
wani guri mutanen da suka sa hannu ma ba san ba abin da suka sa ma hannu.
Absolument.
Sai an fara aiki ne
sai a hiddo takardu.
An yi
ɓanna. Ba yadda za a yi. Na gode malamai, nan muka zo ƙarshen shirin muhawarar mu ta yammacin yau. Kun ji kuma bisa kan batutuwan da muka tattauna da suka shafi nan gida Nijar da kuma sauran ƙasashe na Afirka, wanda kuma dukkan batutuwa ne da suka ɗauki hankali a cikin satin nan da ko in ce satin da ya gabata. A madadin malaman da suka dafa muka gabatar da shirin da kuma can ɓangaren na'urori, ɓangaren kyamara da makamantansu, akwai abokan aikin da suka dafa a nawa ɓangaren. Sai kuma makon gobe idan Allah kai mu, insha Allah za mu sake dawowa ɗauke da wani sabon shirin. Wannan shirin dai za a maimaita shi gobe da misalin ƙarfe 4 na yamma. Kafin nan, salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.